Shugaba Tinubu ya tura sunan Janar Christopher Musa Majalisar Dattawa domin amincewa da naɗa shi a matsayin babban ministan tsaro. Atiku Abubakar ya ce ba su da lokacin ɓatawa a ƙoƙarin ceto Najeriya daga hannun jam'iyyar APC. Jama'a, barkamu da dare, ga takaitattun labaru daga wannan tasha ta Hausa News Today. Majalisar Dattawan Najeriya ta yi sauye-sauye a wasu muhimman kwamitoci da suka haɗa da kwamitin tsaro da na tattara bayanan sirri sakamakon ƙalubalen tsaro da ke addabar Najeriya. Shugaba Tinubu ya karɓi baƙuncin gwamnan jihar Abia Alex Otti a fadarsa da ke Abuja. Wata majiya ta ce ziyarar nasa bai rasa nasaba da yunƙurin nemawa Nnamdi Kanu afuwa. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya ce ba su da lokacin ɓatawa a ƙoƙarin ceto Najeriya daga hannun jam'iyyar APC. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya tura sunan Janar Christopher Musa majalisar dattawa domin amincewa da shi a matsayin babban ministan tsaro, kwana ɗaya bayan murabus ɗin ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar, yayin da sha'anin tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a Najeriya. 'Yan bindiga sun kai wa tawagar gwamnan jihar Abia Alex Otti hari a birnin Owerri na jihar Imo da safiyar Talatar nan. Haka kuma gwamnan ya ziyarci shugaban ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu a gidan yari da ke Sokoto. Takaitattun labarin kenan, kar ku manta ku yi follow, ku like, ku sharing, sannan ku bayyana mana labarin da ya fi ɗaukan hankalinku a comment section. Mun gode.